Musa ma manta yi, haza ilahu Musa fanasiya. Wannan shine Allah asalin inda zai tafi, zai je ya karɓo saƙo wurin wannan zai je. To kuma ya bashi a gida. Saboda haka nan kun gani jama'a, gashi suka ce gaskiya ne, kasan halin mutane. Mu'uzamin jama'a, mafi yawan jama'a sun bi shi. Annabi Harunu yayi aka kusa a kaure da faɗa. Kusan dogon magana inda za ka duba irin su Suratu Taha ya tara bayanin aure guda ɗaya, inda sai da kusan ya tsallake rijiya da baya. Wanda akwai aya mai nuna kadu an ya katuluna ne. An ta shirya yadda za a kashe shi kafin Annabi Musa ya dawo ya tara ma gidan ba zai shigo ba. Allah bai karɓi ransa ba. Annabi Musa ya dawo ya tadda abin da ya tadda. Aka ladabtar da su irin ladabin da aka yi musu. Ya dawo da komai daidai. Shi ne ake tura ku tuma fa ɓannan da kuka yi. Kuka sa gunki, kuka sa kaza. Ai bittikadikum al-ajla fatubu ila bari'ikum. Yanzu ku tuba zuwa ga mahaliccinku. Saboda haka nan sun yi zugun-zugun. To shikenan. Amma tuban da za a yi, faqatulu anfusakum. Ku kashe kawunan. Saboda haka nan yanzu abin da ya rage, duk wanda bai bautan gunkin nan ba a cikin ku, su ɗauki takubba su kashe waɗanda suka yi bautan nan. Duk wani wanda ya bautan gunki, ku tabbatar da sai kun tsarkake shi, jama'an nan sai an kashe shi. Waye gane min sama da mutum dubu kaza? Sannan yau mutum 50 ma a anguwa kashe su yayi wahala. Saboda haka nan fa aka tashi gari ya kwaɓe, ya yamutse, suka bi ɗaya bayan ɗaya suka kashe su. Duka sai da aka karar da su. Don wuri ya tsarkaka. Wato ɗan bidiya ba masa hankali. In ka sake zai sake dawo maka. In dai kaga take ta ko yaro ne ɗan ƙarami ce ban ƙaunarka. Ni abin da kake bai min ba. To wallahi ka tara da shi. Girma yake. Girma yake. Kakkare na magana ka ce ƙuruciya ne. In yaro ne. Kada ka raina maganan ka ce da Allah kula mu da wannan jahili ne. Jahili? Babu jahili a sharri. Wallahi ba jahili. Sai dai ka ruɗi kanka. Ka ce da Allah rabu da shi jahili ne bai san komai ba. Eh, wannan ne jahili ne bai san komai ba, sharri ne fa. Ina da malami. Ina da malami, babban malaminsa shaiɗan. Yana masa wahayi ba dare ba rana, yana masa ilhama ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ba ka cewa maƙiyi jahili ne. In kuma ka cewa maƙiyinka jahili ne, a rabu da shi jahili ne, to za kamar yadda kake cewa yaro yaro ne ku rabu da shi ba ya da hankali, yi bisa sai ba ya da hankali. Sai ka gani. To saboda haka na aka ce ku kashe kawunan. Zalikum khairul lakum inda bari'ukum. Mana suka aikata. Fataba alaikum. Allah sai karɓi tuban nan. Amma bayan an kashe su, an roƙi Allah ya tada su. Suka tashi. Saboda abun ya zama darasi a gare su. Sun mutu mutuwa amma kuma Allah ya tada su. Yana daga cikin abubuwan da ake kafa hujja Allah zai tada matattu, kisan waɗannan mutane Allah ya tada su. Innahu huwa tawwabu Allah ar-rahim. Kaga dai wannan magana a dunkule take, amma kissa ce mai tsawo. Tana iya ɗaukar lacca daga nan zuwa asubahi. Amma Ƙur'ani kasan shugaban dunkulewa ne in ya ga dama. Shugaban buɗawa ne in ya ga dama. Amma wannan ka tattaro maganan Annabi Musa daga nan fa har Nasi har suratu Sabbi Hisma aka ana labarin Annabi Musa, ka ce za ka taro shi wuri guda ɗaya. Wanda irin asubahi? Ai gobe ma sai mun dawo. Ballantana ce kuma za a ci gaba da cire fiƙihun daga ciki. Wannan ta kwanta ana ƙirga ta'asar da suka yi. Sannan ta'asa ina ga zai zama ta biyu. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan.
Wannan ita ma kissa zai yiwu kafin wacce aka yi ta ko kuma bayan an yi waccan aka yi ta, amma ta fi kama da kafin. Tunda ba a jere take ba. Labari ne ake bayarwa, ku tuna lokacin da aka yi kaza. Kamar ka ɗauko labarin tun yayin da aka samu yanci, lokaci kaza aka yi kaza, lokaci kaza aka yi kaza, lokaci ƙarshen ta sai ka gabatar da labari akan labari tunda ba a jere kake son ba da shi ba. Inda a jere kake son ba da shi, ka ɗauko ƙissar 'yancin Najeriya zuwa yau, to shine za ka biyo a jere. Ku tuna lokacin da kuka ce wa Annabi Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wannan bayan an da aka karɓe, bayan sun tuba ɗin nan, kafin su tuba abin nan suka tabbatar da suka ce to yanzu aka zaɓi mutum 70 su je miƙati su ga Allah. Su wanda ba su bauta da maraƙin ne ba fa na kirki. Ku je ku ba da uzuri a gaban Allah, ko ɗin nan ba ku sani ba, kuma Samiri ne mutumin banza, shi ne wanda ya haɗa kaza. Allah tuba muke yi, ku ji maganan Allah da kanku, ku gaya wa Allah baki da baki, ku ba da uzuri, ku zo in jagorance ku. Su fa na kirki wanda ba su bauta Allah ba, ba su bauta wa dan maraƙi ba. Malam da aka je suka yi magana da Allah sai suka ce kai, suka yi magana, Allah yi magana, suka ce kai Annabi Musa, ya Musa, ainihin lan nu'mina laka, tsakani da Allah ba za mu gaskata wannan maganan ba hatta nara Allah jahara. Wanda kar ku manta Annabi Musa kansa ya ce Allah ina so in ganka, ya ce ba za ka gani ba, lan tarani walakin anzur ila aljabal in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma ga misali, kalli dutsen can, in ya tabbata za ka gani. Falamma tajalla lil jabali sara dakka wa kharra Musa sa'iqa. Da Allah ya bayyana haskensa ga dutsen, dutsen rugurguyi, Annabi Musa ya suma. To yau he ga su suna cewa to yanzu mu dai wannan magana, ha magana baka ga mai magana ba. Ka gaya wa Allah nan ya fito fili dai yanzu mu gan shi don mu san shi ne. Fa akhadhatkum sa'iqa. Tsawa ta same ku a lokacin aka daka musu tsawa. Suka wuce wa antum tanzuru. Ku duba wa abun da kuka yi wa Allah, nan ma ta wuce. Thumma ba'athnakum, muka tashe ku min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan wannan hatsari inda laifukan da kuka yi wa Allah ga nemomi da aka yi muku. Wa zallalna alaikumul ghamama. Manyan abubuwa uku, kaga ba wuri ɗaya ne ba. Wannan a lokacin ɗimuwa ne. Suka je suka yi abun da suka aka ce ku shiga gari kaza ku yaƙe su, gashi nasara ta zo, ku yi menene. Annabi Musa ya zaɓi wajen mutum 12 security zaɓaɓɓu na jika. Suka je gari su auna abin da ke cikin gari, su ga makaman gari, su ga dakarun gari, su ga faɗin gari, su ga ta inda ya kamata a shiga gari, su ga menene, su ga menene. Suna dawowa duka suka ce mutum 10 suka ci amana, sai mutum biyu suka faɗi gaskiya. 10 suna dawowa suka ce kai an ɗebo wani abu da ba zai yi ba, wannan mutane ba a yaƙin su. Suka taru, maimakon su kawo rahoto ga Annabi Musa suka gaya mutanen gari. Yau ka dubi abubuwa, in ka aiki mutum kafin ya je ya dawo duk ya gaya kowa. Matan kama da za ka yi magana da su kafin haka da haka sai ka ji magana tana yawo a gari. Ai ka ce kaza, ai ka ce kaza, kai shiru ka ce to na san wance ta faɗi. Maimakon ka je ka yi faɗa da ita, dai ka ce ba komai. Dan ba ka gani ne da laifi da na je na faɗi. To amma a duniya ba kai sirri da matarka ba, da wa za ka yi sirri? Amma mu da yanzu ba sirri. La'allahi isa aka yawaita bayar da labarin Annabi Musa, saboda mutanenmu suna da siffa ta Banu Isra'ila na rashin mutunci, na cin amana, na rashin ƙaunar 'yan uwa, na hikidu da hassada da mugunta da ƙiyayya da sata ma. Kila mu mun haura su da abu ɗaya ko kuma abubuwa da yawa, amma ni dai na kala da kuma ga lalaci. Su suna aiki, Amma mu ga hasada, ga baƙin ciki, ga ƙiyayya, ga son kai, ga hikidu, ga nunkufarci, ga lalaci. Za su zauna a inuwa. In ka gama shiryawa ka ce suka ga za ka hau kan wata martaba, sai su bar abin da suke su fito rana kawai don a rusa ka. In an gama rusa ka, inuwa za a koma. To, na san wanda ya sani ya sani. Duk ɗan shekara 60 ya san wannan. Kai har ɗan 50 mai hankali ne ya san irin wannan muguntar. Na tabbatar ya taɓa tarawa an watse. Ba sai ta addini ba. Kana iya tara kuɗi a watse su. Kana iya fara ɗan kasuwancin ka, ka fara mirmira, su taru su karya ka. Kana iya wani ɗan transport naka, kana ɗan abun nan safara ka da sauransu, su taru su karya ka. Ko su je can inda kake zuwa transfer abun nan su je su karya ka can. Ko su zauna ana a gida a karya ka, ko a haɗu dangi a ɓalla ka, ko a haɗu a rance kuɗin, ko haɗu ne sai ka koma babu inda suke. In banda ba don da maganan Allah ba, ba don akwai lahira ba. Ai ba wannan rayuwar za a yi ba. Wallahi ba wannan rayuwar za a yi ba. Kowa sai kwanci na shi. To amma akwai lahira. Duk abun da aka yi kai gaskiya. Kada ka damu. Ko sun cutar da kai. Akwai wani abu da Allah ya shirya a gaba. Ka bar su kawai, ci gaba da aiki. Kada ka yi tunani kuɗi da nake tarawa, kaddarori da nake tarawa, wasu za su zo su ci, maza ku zo ku ci. Na Allah ne. Ku ci. In Allah ya ga dama ya bar ku ku ci. Za a haɗu lahira. In ku Allah ya ga dama ya taso muku da ninkin na da. Shi kuma wanda dama can haka Allah ya halice shi ya yi baka. Jira ike wanda ake ce masa kaza ya kawai ya bullo shi kuma. Kuma Allah ya taimake shi. Amma kada ka yi tunanin mutanenmu mugaye ne, ka daina ma tara komai, kama ƙyale su kawai, ka yi ta kanka kawai. Ci gaba da yawa al'umma. Wanda Allah ya nuna maka zai fasa, ka fasa shi kafin ya fasa. In kuma Allah ya bashi har ya yi sarƙe-sarƙen da ya fasa, ba komai. Ai ba na kayan ka ya fasa ba, kayan Allah ya fasa. Muhimmi ana wanke zuciyarka. Duk abun da za ka yi kai don Allah, kada ka damu za ka ci gajiyar ko ba za ka ci gajiyar ba, al'umman annabi su ci gajiyar, kuma tsakaninka da Allah, Allah na kallon zuciyarka kana yi ne don Allah. In ka ci nasara a wannan, ka ci nasara. To abun da suka yi wannan, ka duba fa, ce maka yau annabin Allah wanda ake masa wahayi, wanda ainihin fasaha Allah ya bashi lodi, annabin nan ulul azmi ne, wannan ga irin training da ya samu tun ina jinjiri aka jefa shi a kogi. Amma wai ya zaɓi mutum 12, a ciki mutum biyu ne mutum, sauran waɗannan ba sa tare da shi. Kai. Ba ana gaya muku ne ba, mutum ya ce bari gudu, kakka gudu, riƙe shi. Kakka gudu, ci gaba da yi. Kakkace gudun da nake nufi, kakkace za ka ba aiki. Mutanen nan ba za su bar ni ci nasara ba, ai ba su ne da nasarar ba. Wa man nasaru illa min indillah. Idan ka ga ka kulla har sun iya rusawa, Allah ne bai yadda ba. Ba nan ne lokacin yinsa ba, ko ka kuskure hanya ne. Ka kuskure hanya, koma ka dudduba, ka sake ajiye kaya, ka leƙa ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi haka aka yi, to na ga inda na yi kuskure, ga inda na yi kaza. A nan ne ake bincike in haɗari ya auku. Sai ka koma ka duba, ka duba, ka duba. Shi kenan, shi kenan. A iya sani na dai yanzu na gyara na gyarawa. Wancan ma kuskure na ne, mu je zuwa ka sake. Inda rabo ka cimma nasara, in babu rabo ka mutu wurin sakewa. Ba komai, kana da uzuri a gaban Allah. To saboda haka nan duniyan nan cike take, idan ba kana karatun tarihi ba, wallahi malam dole ma ka ajiye da'awa, ko kuma aka gaya maka ga abin da ake karo da shi a da'awa, za ka ce ni kan ba zan da'awa ba. Taɓa wani ɗan uwa kwanakin can ana karatun safe irin wannan munasaba, ce kai malam, wallahi ni dai kam dan na tunanin da'awa na fasa. Na ce ina, ai don nan ka kai yanzu kana da ƙwaƙwalwar yin da'awa, ka je lahira ba kai da'awa ba, ka tabbatar Allah ba zai bakka ba.
Je ka tsira a duniya, to ya za ka yi a lahira? Mutum nawa ne Allah ya ba ƙwaƙwalwa irin taka? Kai ka san kafi mutane da yawa ƙwaƙwalwa, gashi Allah ya baka abin da ya baka. Wallahi dole ka saki jiki ka shiga da'awan nan ba tsoro ba menene, ko nasara ko kuma shahada. To dai ga sakamakon bayan sun yi ɓatan kai, ga yara ƙanana, ga tsofaffi, ga mata a tsakiyar sahara. Malam, rana irin ranar yanzu nan haka matan nan za su wuni a daji, su kwana a sarari, su wuni a rana. Shikenan Allah ta'ala ya tausaya wa masu tausaya ciki, wa zallalna alaikum al-ghamam. A irin wannan lokaci yanzu sai ga girgije ragai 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 ya shiga tsakanin ranar da su, sai ga su a inuwa a lulluɓe, ba ruwa ba, ba komai ba. A haka wa anzalna alaihimul manna, muka saukan musu da darba. Abu ne mai kama da zuma, ko saboda kaɗan ɗinsa kusan zai mu ce ya fi zuma zaƙi. Mu dai galiba ne a ɓangaren wurin mu can da kaka ta shiga da waje kaka a jikin karan fallen ganyen dawa ne, kai karmamin dawa shine Hausa ba ganye ba. A jikin karmamin dawa in ka zo da safe za ka gan shi ko da yamma yana ɗigowa har ƙasar da ya ɗiga, za ga yara na ɓantara suna ci, su tsotse su tsotse su fursar da ƙasar saboda zaƙinsa. To sai gashi yana zuba da yawa, har shi suke sha. Juice haɗin Allah, ba cutarwa a ciki, ba chemical. Manna wasalwa, muka sauƙaƙe musu wasu tsuntsaye da ake ce musu salwa. Sun yi fi kama da dangin fakara, sai dai ba su kai ƙarfin fakara ba. Ana cewa iska ma sai ta faɗo shi da shi ƙasa. Ga shi yana tafiya, in iska ta taso hu sai ga sun zo suna ta faɗuwa kusa da inda suke, ai ta kamawa, ai ta kamawa, ai ta kamawa, a yayyanka a ci abinci. Haka Allah kawo musu abinci inda suke. Ga lulluɓe, ga darɓa, ga naman fakare. Su kuma wa'annan masu kama da fakara, ko a hoton ka kalle ta za ga ta haka take tono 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 haka, kama ta ba wahala ko a daji. To haka nan Allah ya ko iska sai ta koro su lokacin da sai ga gasa suna ta zuwa kawai inda suke. Ƙarshen ta ba sai ka ɗauka dajin ne haka. Malam, shekara 40 suke suna cin wannan. Shekara 40. Ina jin a wannan ma tafiya ne ruwa ya kaɗan yadda ki dutse, aka samu bohol 12. Kuma mun kira shi bohol mujazi. Tunda kamar yadda aka fasa rafin can da yadda ki dutsen da aka umarce shi, hakan nan dutsen nan da ya ƙara sai da wuri 12 tsage. Aka ce kowane kwamanda isha da jama'ansa ta kofarsa. Tun da dama su kwamanda runduna 12 ne. Aka ce kowane ci gaba da shan ruwa haka. A wannan ma ɓatanka Annabi Haruna ya mutu, ana Annabi Musa ya mutu. Bayan su ne cikin aminancin guda biyu na Annabi Musa, ɗaya daga cikinsu ya sake yunƙuri zuwa ya fita, tun da shi bai ci amana ba. Ina nan akan haka Allah ya ba shi dama ya zama annabi, ya sake kwasar su ya shiga wancan garin. To wannan ku tuna wannan ku yi imani. Mu kuma al'umma Annabi Muhammadu sai mu yi tunani, mu dinga duba ni'imomin da Allah ya mana, mu dinga duba haɗarorin ƴan uwanmu, mu dinga duban waɗanda suke da manufofi iri-iri. In ka kira shi masifan ma masifan ne, da masu wutan baki ne. Don haka Allah ce musu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwan da muka ba ku, muka ciyar da ku, halalan tayyiba. Wa ma zalamuna, Allah ce labari ya Rasulullahi, mutane na fa duk abin da suka yi, duk rashin mutuncin nan da suka yi, kada su yi zaton sun naƙasa Allah. Oh, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wannan su ne ayoyi la'alla in mun duba a dunkule za mu ga akwai kissa uku. Ko? A kissa ta farko ɗaukan ɗan maraƙi. Kissa ta biyu a me cewar sai su ga Allah. Labari na uku ni'iman da aka yi musu.
To amma ga kalmomin da labarin yadda ya gudana, yadda malai mana bayaninsa dalla dalla. Allah ya saka masa da alkhairi. Ah. Me?
Aya farko.
Eh. Ha, to na zo karatun ne kai riga malam masallaci. Ha, har yanzu baka yadda ba. Baka yadda ba yanzu. Sai kai shiru idan misalin ka koyi tarbiyya. Tarbiyyar da zaka koya, ko da misali ka ɗauka yadda aka yi shiru nan. Kana ganin da aka yi shiru, sai ka bari a gama karatun tsaf. Inda ban taɓo ba sai ka ce, malam, ina da tambaya, a ayan farko ba a yi kaza ba. Shi ne tarbiyya. Ya kamata kuma ɗaliban da suke karatu ko zama daban, duk da dai yaro ne kai. Akwai gafin abu. Sai an dinga bi ana dakushe kaifin. Ko? Yawa abun da za ka yi kenan, ko wani wuri ka je kada ka nuna a ce wannan daga ina, daga Kinkino yake, ce ka ɓata mana. Idan aka yi aka gama ba ce komai ba, to nan ne za ka ce ni dai karatun da aka yi ni a nawa ne ma akwai na farko, kaga ba dole ne a nawa, a naka ne kake da shi, ni a nawa babu. Sai ka ce to ni nawa akwai kaza nan wurin. Shi kenan sai a ce maka kaza, amma har na ce maka a'a tun ba je ko ina ba me kana ce a'a akwai. To ba bai kamata ɗan Kinkino a same shi da irin wannan ba. Kullum dare da safe kana karanta labarin annabawa, kana karanta discipline. Yanzu ma maganar da ake ana magana marasa discipline ne, irin su Samiri. In ka gani shi ga Annabi Musa shine shugaba na gaba ɗaya, yana ja da Annabi Musa. Ana aikin Annabi Musa dama ina da ra'ayi, nan take shigo kawai ya banke ɗan uwan kawai ya karɓe, zai karɓe. To ba haka ake ba. Saboda kana a yanzu za mu je sharhul kalimati. Amma kafin a shiga sharhul kalimati akwai wani magana, shi wannan ba a bashi lamba ba ga masu tsofaffin bugu. Bai da lamba, hasali tauraro ake bashi. Shine liqaumihi. Kun gan shi a ƙasa? Eh? Shine yake faɗi, amma laifinsa giggiwarsa saurin faɗa kafin komai. Da sai ya bari gina fara sai ya shiga wani wuri ban shiga wurin ba. Nan ne matsalar ka ta same ka. Saboda kana akwai in kuka duba a ƙasa akwai inda aka ce liƙaumihi, ko ya gan shi? To zai ce lafzul qaumi. Qaumu ɗin yake ne fassara mana. Wannan a irinsa a can sama za ka sai ka zana wa liƙaumihi, irinsa ne ake rubuta ayoyin a ce ka fassara wanda ke da layi a ƙasa. Kaga ja masa, ka ja masa layi. Saboda ka liƙaumi, lafzul qaumi yuradu bihi rijal. Lafzul qaum ana nufin ainihin jama'a abin nan da shi. Lafzul qaum yuradu bihi rijal, ana nufin maza da shi. Dunan nisa'i, banda mata. Idan aka ce qaum ba mata a ciki. Kama fi qaulihi ta'ala la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'i asa an yakuna khairan minhunna. Suma kaga kenan a wannan aya qaumu me ake nufi? Maza. La yaskar qaumun, kada wasu maza, min qaumin, daga mazaje, su yi raini wa wasu mutane daga cikin mazaje. Asa an yakunu, ya yiwu su waɗanda aka yi rainawa ɗin nan, khairan minhum, sun fi masu raini albarka, sun fi su daraja, sun fi su amfani, sun fi su ƙwazo. Da dama wanda ake rainawa sai ka same su haka. Sannan wala nisa'un min nisa'i, kada wata mace daga cikin mata ta, kada wata mace ta yi raini daga cikin mata, shi ma zai iya yiwa haka. To ka gana alƙawmu me ke nuna mana? Maza ne. To kuma kullum in an yi hujja da aya sai a yi hujja da Da maganan mutanen farko Larabawa. Wani ya yi waƙa kamar yadda Zuhairu ne ma yi waƙa, ya ce wa ma adari wa sawfa ikhalu adari a qaumun alu hisnin am nisa'u. Sai bugu ina ga sun kewaye garin ta fito ya faɗa. Yace wa ma adari, ni ban sani ba, wa sawfa ikhalu adari, ina sa ran zan gano wai wannan gari a ƙaumun alu hisnin, yan wannan garin maza ne am nisa'u. Ta ga da ji wannan wurin faɗace-faɗacen su ne. Saboda kana yana ga yan garin sun kewaye garin ba shiga ba fita. Sannan kuma shi kuma yake waƙa yana ce shi bai sani ba, wai mutanen garin nan maza ne ko mata ne, zan sani nan gaba, za mu sani nan da kwana kaza. Kila su yi kukan kura in maza ne, in ko ba haka ba mata ne, mu shiga mu tarkata su. To wannan luga ne, ƙaumu na ɗaukan maza zalla banda mata. Wa qad yutlaqu ala rijali wan nisa'i, kalman wani wurin kuma takan zo ta hada maza da mata. Nahu qawluhu ta'ala inna arsalna nuhan ila qaumi, mu ne muka turo Nuhu zuwa ga qaum mutanensa. Kaga nan maza da mata ne. To saboda haka nan ko ina za a tafi da ita, wannan fa'ida ce. To shikenan sai mu tafi farko, ya ce zulmun nafsi ko zulmun nafsi, a ina aka ɗauke ta? Innakum zalamtum anfusakum ko? Kaga muna da kalma biyu, zalamtum anfusakum. Sai ce ainihin zulmun nafsi shine tadasiyatuha, lulluɓe ta bi sayyi'atil jarima, da mugayen laifuka. Mutum in ya lulluɓe kansa da mugayen laifuka ya cuci kansa ne. Ya ba mu mana harko asalu zulmi, asalin zalunci, wada'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, sa abu ba a wurinsa ba. Wa murtakabu dhanbi, mai aikata laifi, wa murtakabu dhanbi, mai aikata laifi, badalun an yuzakkiya nafsahu, maimakon ya tsarkake kansa bi amalin salihin dassaha, ko sai ya lulluɓe ta, ya ɓata ta, yi mata dama-dama bi amalin sayyi'in. Fakana bidhalika wadi'an shay'an, sai ya zama ya sa abu fi ghairi mawdi'ihi, ba a inda yake ba. Da haka kaga yayi zalunci. Kaga wa'ancan mutane ainihin da suka tafi, Annabi Musa ce ku jira ni zan je in dawo. Kafin ya je ya dawo suka sa ɗan maraƙi, ai sun yi zalunci, sun sanya abin da bai dace ba. Maimakon su yi masa ɗa'a sai suka shirya yi masa tawaye. Idil matsalubu min al'abdi, abunda ake nema daga bawa ko baiwa, taskiyatu nafsihi, ya tsarkake ransa, litata'ahhala lil makan lil kamali, don ran ta cancanci kammala wal is'adi da rabauta. La tadasiyatuha, ba turbuɗe ta ba da malmala ta ba, litakhiba wa takhsura, don ta taɓe ta yi asara. Hadha tafsiru zulmi, kawai zalunci ya sanya abu ba inda yake ba, kuma sakamakonsa mutum ya cuci kansa in yi haka. Sai mu je aya ta gaba, bittikhadhikumul ijl. Ko a ina take? Har yanzu ayan farko ne, ci gaba ne kaɗan. Nan bittikhadhikumul ijl, ai bi ja'alikumul ijla, nan kuka sanya ɗan maraƙi allazi sagahu Samiri, wanda Samiri ya ƙera shi, min huliyyi nisa'ikum, na kayan kwalliyan matanku. Maganan a taƙaice, lokacin da Annabi Musa umarni ya zo ya yi hijira, to kafin su tafi, cikin tsarin da ya tsara, a ɓoye za a tafi. Matan Banu Isra'ila su suka taimake shi da hikima, sai suka dinga aron kaya na warwaro, sarƙoƙi na masu tsada, masu haya suka ɗauki haya, muna da sha'ani, muna da sha'ani.
Ka san ku da an ce mutane suna aran suna hayan kayan kwalliya suna da sha'ani, ai buki ne. Wanda ya tafi buki ai zai dawo. Saboda haka nan tun da buki suka tafi, a jira kafin su dawo ai wacce za a yi. Fashe sun tafi kenan. Da wannan suka daɗa taimakawa Annabi Musa ya fita har ya yi nisa. Tunda tafiyan da yake tafiya ce bata da sauri. Da maza da mata da tsofaffi da masu ciki da yara ƙanana, haka aka ci gaba tafiya ragwai ragwai ragwai. Ba za a je da nisa ba sai bayan an yi kwanaki. Aka gano mutanen nan ba komai a gidajensu. Duk wani muhimmin abu sun tafi da shi. Kayan mutanen nan security suka ɗago mutumin nan ya gudu ne da ƙabilarsa. Ƙabilarsu gaba ɗaya ba wanda aka bari. Wanda buki ne zai zama haka? Nan take matsiyacin ya gano, ya tattaro rundunoni suka biyo su. To ba bin su ɗin za su je ba. Da aka je wannan kaya, dalilin biyo wannan labarin, kayan kwalliyar da suka aro, da aka je aka sauka, sai Musan nan Samiri ya fito yana wa'azi yana cewa wannan kaya na kwalliya bai halatta a sashi ba, kayan jama'a ne. Kowace wanda take da kaya ta kawo shi a zube. Kaga ba da umarnin Annabi Haruna ba. Wa ya kamata ya haka? Annabi Haruna. Amma sai ya ji tun da aikin kirki ne. Shi yasa nakan ce muku a kullum in kuna tafiya, wanda zai ware wani abu a cikin ku a gaskiya bai neman ku da alheri. Duk abun da za ka yi to lallai ka nemi izinin shugaba tukun. Amma ko aikin alheri ne kakka je kai da kanka, don wurin alherin nan nan ne shaiɗan zai shigo. Ku yi hattara tun daga ƙanana ƙananan abubuwa kada ta kai ga manya. Ran da Allah zai taimake ku ku kai manya-manyan abubuwa, ba ku zuwa ko ina, haka za ku yi ta rushewa kamar yadda na gaba da ku suka rushe. Kuma haka za ku yi ku rushe. Daga cikin abin da ke rusa mutane rashin discipline, rashin gaɗa'a na gaba. Allah ya tsara addinin nan ba a yin sa sai da shugabanci. Muddin aka saba wa shugaba, to ko za ku shiga haɗari. Idan Allah na son tafiyan, haɗarin ya same ku ku kaɗai. In Allah na son tafiyan. In kuma dama can tafiyan akwai mugaye, to sai ku dakata su gaba ki ɗaya ku rushe duka. Amma su waɗanda suka saba ɗin nan Allah zai shafe su ne. Ba ku bi, in kuka bi tarihin musulunci zai dai kila da kuka bi ba ku lura. Ku dubi komandan nan da ya ga Khalid bin Walid ya shiga ya wargaza can, ya shiga na sai ai abokina ne, zan iya yin abin da ba zai iya yi ba. Ya ce zai tsallaka wuri kaza, Abubakar ya ce a kul ga Khalid nan zuwa, ya zo ya tsara yadda za a yi. Awa kafin Khalid ya zo ba sai ya shiga ba. Ai mallam da kyar aka kwato shi. Da kyar aka kwato shi. Mai ibada ne, mai da'a ne, amma saɓawa Abubakar ɗin malam sai da ya shiga kwanar da kawai da kyar lokacin da aka je ba nasara ake nema ba, samu a kwato shi ne kawai. A fito da shi daga garin sai. Kuma daga baya an shiga an yi nasara. Ko me malam baka gani ba, idan aka ce inda aka ce kan wanda ya sha ruwa. Sai wallahi malam wanda ya je ko a ɓoye sha ruwa sai ya ja muku masifa. Tsarin an tsara kan wanda ya sha ruwa. Mu tafi kawai. Har mutum ya koma ya ɓoye je ya sha ruwa ba wanda ya gani, Allah ya gani. Allah ce da ya masa kai. Ku tafi, wayan ku nake tafiyar da ku, to wayan ya fi ƙarfi. Wallahi ba inda za ku je. Da haka ku yi hattara da saɓawa shugaba ko da ƙanana ƙananan abubuwa ne. Akwai doka da za a bayar da ita ce to ku je ku yi yadda ya dace. To wannan shugaba ya samu yadda ya ga dama. Amma ga yadda aka tsara za a yi, ga yadda aka tsara za a yi, to bai halatta a saɓa daidai da anmula. Daidai da anmula. Kuma ana fara wannan discipline tun daga kaɗan kaɗan. Tun daga gida. Tun daga tsarin gidanka. Ya zama in ka tsara ba ɗanka da zai saɓa, babu matarka ba za ta saɓa ba ko matanka ba za su saɓa ba. To ‘ya'yanku za ku same su, gidanku zai miƙe. Amma har ya zama kana faɗi, matarka na faɗi, haba ‘ya'yanka ma haka za su zama, kuna faɗi, ‘ya'yan ma na faɗi, ko kuma daɗa shi kenan. Sai dai ku rayu ku mutu.
Allah zai tashe ku a irin niyyar. Ga dai sami min huliyi nisa'ikum ilahan ba abattumuhu, ainihin saga husamiri ko min huliyi nisa'ikum, daga kayan ƙawan matanku a matsayin abun bautawa, abattumuhu, kuka bautata masa. Sai kalman albari'u a ina take? Fatubu ila bari'ikum. Kalmar bari'u zuwa yanzu a yan farko muke, alkhaliqu kenan azza wa jalla. Sai kalman gaba faqatulu anfusakum. Ko har yanzu a cikin ayan ne faqatulu anfusakum. Shi wannan har ya ba mu naharu. Qala ba'dhum qatalun nafsi huna tadhliluha bitta'ati. Iri masu tawilin nan, wani na cewa ai ba kisa ne na kisa ba, ainihin kankantarin ta yi da'a wa kaffuha an shahawati. Wannan laisa bi sahihi, ba gaskiya ne ba. Ya yiwu ka je ka karanta wani tafsiri kaga wani malami ya ce ai nan ba kashe kansu suka yi ba, a'a mutum ya taba mutuwa ya tashi, ba kashe kansu suka yi ba, ɗora musu bauta aka yi. To ba haka ne ba, kisa ne wanda ka sani kisa. Makoma can inda muke ba. Amarahum, an umurce su an ya katula man lam ya'budil ijla man abadahu. Kun gani, mallam ya abudil ijla, wanda bai bauta wa ɗan maraƙin nan ba, an ya katula man abadahu, ya kashe wanda ya bauta ɗan maraƙi. Ai take sun rabu ko wayannan sun bi Annabi Haruna, wayancan sun ƙi bin Annabi Haruna, sun bi Samiri. To wayannan da suka bi Annabi Haruna, maza ku tsince wayanda suka bi Samiri gaba ɗayansu. Yani man abadahu minhum waja'ala zalika tawbatahum, aka sanya wannan kashe junansu ɗin nan shine tubansu, saboda su ɗanɗana wannan wanda ba su yi kisa ba a ainihin tunda an ba su makamai, wayancan kuma sai abun da hali a bi su gida-gida, tanti-tanti, daji, ko mutum ya falla ya shiga daji a ji a same shi, maza da mata, wanda duk suka bauta ɗan maraƙi na kashe shi. Waje ala zalika tawbatuhum fa fa'alu fataba alaihim bi qabuli tawbatihim. An tsallake wannan. Sai kalma na gaba, nara Allah jahara. Wannan aya ta biyu kenan a yau ko? Eh, faɗi. Eh? Ni ban ji ba. A nahar ban karanta shi ba ko? Eh? Man a'a man abadahu dai ko? Minhum wannan ba na uku ban karanta shi ba, ba dole ne na uku ba. Akwai naharu na bashi. Na ainihin inda aka ce man abadahu minhum. Shine aka ce ai qatala ba'dhum ba'dan. Qatalu ba'dihim ba'dan. Kashe sashin su sashi kana uqubatan liman abadul ijla. Ai can ma haka uquba ce ga wanda bauta dan maraki. Waliman lam ya'buduhu, da kuma wanda suka sa ido ba su yi bautan ba. Ai shi ma ba su da sun tsaya sun yi amru bil ma'rufi da nahyi anil, ai da haka bai aukuwa. Li'annahum ma gayyarul munkara wa qad ra'awhu. To tunda yake ba ku iya canza munkari ba, kuna kallo aka yi wannan abu, maimakon ku tashi ku taya Annabi Haruna ya kawar da wannan, kowa i koma ya tsaye zama ɗan kallo. Wannan shine sakamakon yan kallo. Ku kuma yan kallo tuban ku maza ku tashi ku kashe waɗannan yan ta'asa. To haka yi sa mutane nan ma ko dai ku yi amru bil ma'ruf ku yi nahyi anil munkar, ko kuma Allah ya tashi saukar da azaba ta game ku. To shikenan sai wancan narallaha jahara. Shi ma za mu koma sai asalul jaharu az-zuhur. Muna son mu ga Allah a sarari. Wa minhu qira'a, akwai qira'a da karanta jaharan, ai azharul qira'a. Wa jaharatun masdaru jahari, shi zahara masdari ne na jahar. Wa quriya bi fatihil ha'i, ainihin jahara, wa iskana ko jahara.
Nahwa zaharatun wa zahratun. Wa ma'anahu alaniya aw iyana. Ma'ana su daidai a sarari. Can cikin inda za mu koma. Ainihin me aka ce? Nara Allah jahratan. Ay narahu iyana. As-sa'iqa narun muhriqa. Wata wuta ce mai konawa. Kallati takunu ma'a sabi, kaman wutar da takan kasance tare da gizagizai. Wani ya gogi wani. Wal amtar, lokacin ruwa da ruwa, war ru'udu, wanda take zuwa da rugugi. Ba'athnakum, ma'anan shi ahayainakum ba'da mautikum. Muka raya ku bayan mutuwanku. Akwai naharu shi ma. Ihya'uhum ba'da mautihim. Raya su bayan mutuwansu. Ainihin ashe kenan wannan magana na wa'incan ne da suka ga Allah, suka nemi ganin Allah suka su ne wanda aka tada su. Ba wa'incan wanda aka kashe ba. Me ya ce? Ana ihya'uhum ba'da mautihim dalilun alal ba'th al-akhir. Wannan hujja ne akan tashi da za a yi na ƙarshe. Idan mutum yana cewa ya za a yi wa'anda suka mutu Allah ya tada su, to ya aka yi tada wa'anda an taɓa yi a duniya. Ga mutanen Annabi Musa sun nemi Annabi Musa su ga Allah, Allah ya musu tsawa suka mace duka, kuma aka tada su. Wanda i wancan yana da ikon tada gaba ɗaya. Idh kana mautuhum bi ikhraji arwahihim. Mutuwansu an cire rayukansu. Walam yakun mujarradu hamudin, ba su mewa ne ba zalla kama kila. Na'am, sai mu koma inda muka taso ko. Algamama sahabun raqiqun, girgije ne mai raƙai-raƙai haka, abu yabo irin girgije na mai lum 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 ake cewa ko. Almanna wassalwa, almannu madda, wani sunadari ne, lazijatu mai yauƙi yauƙi ko mai laushi haka kamar zuma, hulwa yana da daɗi, shine muke ce masa mu dai darɓa. Kala asali kamar zuma yake, duk da ba zuma ba ne ba. Shi ma ina da hashiya. Wa fil hadith alladhi rawahu Muslim, alkam'atu min almanni. Wannan kam'a daga cikin mannu ne, yana daga cikin wancan darban da ake magana. Manna sukan ce wai rojiya ne. Na tuno wannan abu, na san shi na garinmu, sai dai bai girma, ɗan ƙarami ne. To amma wannan wanda nake gani a hoto kuma mutane na ba da labari, yana da girma. Ya kusa kaman girman gwaza-gwaza haka ko sama da gwazan ma. Wanda ake haƙo shi ɗin nan.
Shine lemon kwaɗo.
Lemon kwaɗo kuma? A kai. Lemon kwaɗo ba shine muke ce masa maurin mu akushin kare. Akushin kare. Wanda za ka samu a gindin tsawon su yi fala-fala. Wanda muna gona yara akan ce wasu ce suna ci. Amma mu abin da muke ce masa a wurinmu, irin gindin tsohon bishiya haka, kututture haka, sai ya fito ya lema. Kila shi kake faɗi ko? Shi yake faɗi. Mu wurin muna ce masa akushin kare. To amma ba ma ci a wurinmu, amma wasu sun ce ana miya da shi wai daɗi ma gare shi. To ba komai, tun dai abinci ne, abinci wani ba na wani ba. To ba shi ne ba. Wannan a ƙasa ake haƙo shi. Eh?
Muna ce mai
Rojiya kaji ko? Wasu na ce masa rojiya. Rojiya ne. Na yi dai ta tambaya ni gaskiya ba na wurin mu ba haka yake ba. A ƙasa suke haƙo shi. Ina da ruwa ko? Kamar ya yake Alhaji Bature, doya, rogo, rogo, doya, eh?
Kamar albasa.
A to nan kuma za ku saba da kai da su.
Kamar albasa yake malam.
Eh, amma wajen kasancewarsa a ƙasa.
Eh, za a haƙo shi amma kuma yana ɗan ruwa.
Eh, ruwa ruwa. Haka yake kaman abin nan haka. To man arifahu arifahu, shine dai kama. Ana cinsa, ana magani da shi. To an ce wannan daga cikin sauran barbashi barbashin mannun ne. Alladhi anzalallahu ala bani Isra'ila. Wa ma'uha, ruwan shifa'un lil aini. Magani ne ga ciwon ido. To yanzu mu koma can inda muka bullo.
Assalamu alaikum. Malam, shi wannan kama ɗin kasan da za a bashi.
Eh. Ai yadda dai aka faɗi na kai ma sai ka ce rojiya. Akwai a garin ku?
Nan baka sai to saboda kan ba sun ce rojiya, ka je ka kalli shi a hoto, za ka yi faɗi kamar tafin hannu haka, suna haƙo shi a ƙasa. An suka je suka Shehu ba kuna haƙo shi ba. Eh? Galibanin yan wajen su ne can nan haka za ka so suke da shi. Mu dai can Kano ba haka yake a wurin mu.
Mu ma rojiya muka sani.
Yawa, eh, ai duk wurin su wurin ku da yayi. Yankin ku da Neja Neja nan kuka yi haka Kwantagora, daga nan har kuka shiga Zamfara Zamfara kuka yi Kebbi. Amma mu can wurin mu dai akwai wanda mukan same shi a gindin karma sabara haka. Da ɗan tsironsa ɗan ƙanƙani, in ka ciro sai gan shi dunƙulele kamar albasan yadda Alhaji ke faɗi.
Gaskiya shine shine lojiyan nan ne.
Eh? Rojiyar ne ku? To ni dai ban san, na manta sunan shi ko ɗazu. Duk wanda nake zaton zan nema ya gaya min shi, ba ni da alaƙa da su yanzu, tsakanin da su da nisa. Amma muna haƙo shi, amma ni dai ba haka muke ce masa ba. La ya duru na haza rojiya, sai ka je ka same su su rubuta maka. In ka ɗauko shi a dictionary za ka gan shi. Saboda kana in ka je gona, in ka je ƙauye, kai ta neman shi. Hey. Ya zan buhu eh? Why? Eh? Kai da na maganar mutane za ka sa Zaharaddini a ciki. Me ya sani? Wancan da aka haife su a asibiti yana da takarda daga yanzu duk inda zai je da takarda inda aka haife shi, an haife shi a asibitin kaza 1990 kaza. Wanda zai iya sanin wannan? A ce wanda aka haifa a daji. Irin su to ni kuma na manta. Amma akwai ire-ire na nan. Eh? Za a nuna maka, yi shirunka. Yanzu sunan shi ne ya kamata sa a wannan. Amma nan ma ba za su rasa ba, rashin dai mu neme shi ne. Amma dai nan muna zuwa gonan dai, aje dai muna zuwa, muna zuwa, wata rana za a samu shi. Ko dan a san shi, eh, mun haƙo shi mun kawo shi masallacin nan. Ina muke? Kam a an gama kam a. Mu tafi can inda muke. Wasalwa, ita salwa mun yi magana, tsuntsu ne, ta'iru yuqalu lahu sumani. Yanzu ana ga ana sai da wani kwankwan salwa, kiwon ta ake yi ko? Kwan mai ɗan roɗi-roɗi haka. Ko? To irinsa ne. At-tayyibatu a aya mana al-halal. To wannan su ne kalmomin da ke ciki. A yanzu a dunkule ga saƙonnin da ke cikin ayar.
Afwan, wajen saba ma shugaba, wajen saba shugaba.
Ne? Sarrafa, saɓawa shugaba.
A Eh, to mutum da ya saba shugaba ana tafiya sai shugaba ya ce a yi abu kaza, to mutum da ya saba me zai sa laifin shi shi kaɗai, laifin ba zai sa kan shi ba sai ya shafi sauran.
Eh. Eh, saboda domin menene lokacin in za a ba da nasara gaba ɗaya za a ba ku. Idan kuka rasa za gaba ɗaya za ku rasa. Yanzu baka gani ba a yaƙin Uhud? Ai wasu ne akan dutse suka saba. Amma ga baki ɗaya Allah kare yaƙi. Musibar da ta tashi har annabi sai da ta taɓa shi. Sai da karya masa haƙori. Aka fasa masa kai. Jini masa wanka. Wani narka masa ƙazamin duka a baya. Wanda bayansa sai da yi watanni kafin warware. Kuma ga masu laifin can. Saboda haka nan isa za ka yi farkon abun da za a ɗora discipline shine tarbiyya. Ya wajaba al'umma su san tarbiyya, su koyi ɗa'a, su koyi biyayya. Kuna iya tacewa kafin ku naɗa shugaba, ku tabbatar da wanda ba zai ci amanan ku ba. Kuma sannan kada hawa ta kwashe ku ku ce amanan ku yake ci. Harkan shugabanci, shugaba ya san abin da ba ku sani ba. Akwai wani abu zai ɗebo shi a fili, akwai alama za ku kwan ciki, shi ko ya ga mafitan ku a gaba. Kuna shiga ya shirya ga inda za ku bi ku fita. Idan kuka dace to ai nan halaka mu za ka yi ce a haka ka ce sam'an wata mu je zuwa. Shi ne ya kamata ko ya wajaba. Ai maganan bata kare ba, wancan somin taɓi ne, ga ta nan gaba shimfiɗe. Almunasabatu wa ma'anar ayati, alaƙa da ma'anan wa'annan ayoyi. Lamma zakkara Allah ta'ala al-yahuda, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tunatar da Yahudawa bima an'ama ala aslafihim, Ni'iman da iwa magabatansu, tunda wa'annan Yahudan da ake magana da su na zamanin Annabi ne, ba na wancan zamanin ba, amma ga ni'iman da Allah iwa iyayensu. Mutaliban iyahu, yana nema a gare su bi shukriha, su gode wa Allah, tunda idan aka yi wa iyayenku ni'ima, ku aka yi wa ni'ima. Gashi yanzu muna fariya da sujadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu, mu aka yi wa. Dole mu gode wa Allah akan haka. Mu ɗin nan babanmu aka sa mala'iku su yi masa sujada. Shi yasa har yanzu za mu yi gaba da shaiɗan, tunda ya yi faɗa da babanmu, ya ce shi ba zai yi ba, ya ɗauki babanmu ɗan adawa. Saboda haka nan to mu ma ko dole mun shirya faɗa da shi iya ƙarfinmu. Iyahu bi shukriha fa yu'minu bi rasulihi. Sakamakon wannan godiya su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakkarahum, daga nan ya daɗa tunatar da su huna a nan bi ba'd dhunubi aslafihim, wasu daga laifukan magabatansu, tunda wancan na baya duka ni'imomi ne. Liyatta'izu, don su wa'astu, kada su bi magabatansu irin laifin da suka yi, su maimaita abun da ya samu magabatansu zo ya same su. Fa yu'minu. Fa zakkarahum, ya fahimtar da su bi hadithati ittikhadihim al-ijla. Ce ku ce ɗaya kenan ko? Fa zakkarahum, kamar yadda aka yi shi a can sama, amma nan ne za mu iya sa alamomin mu. Ya tunatar da su bi hadithati ittikhadihim al-ijla, matsalan da ta aku suka ɗauki ɗan maraƙi ilaha, wa ibadatuhum lahu. Wa zalika, hakan nan ya aku ba'da najatihim min ali fir'auna, bayan tsiransu daga mutanen Fir'auna. Wa zahabi Musa alaihi salatu wassalam limunajatillahi ta'ala. Annabi Musa ya ce ga Haruna nan, shi ya tafi zai je wajen Allah, Allah na neman shi saboda ya karɓo wani abun da zai karɓo wanda tafiya za ta miƙe. Wa tarkihi Haruna khalifatan lahu fihi, aka bar Haruna khalifan Musa a cikinsu. Kaga Samiri ba wanda ya sa shi. To haka za ka ga ko abu aka sa, sai ka ga wanda ba a sa ba ya kane ne. Shi yasa ko shugabanci aka baka, babban matsalan da za ka fara karo da ita, yan bani na iya. Kakka bari ka samu shugabancin gari tukuna, ka fara daga ran da aka baka monita. Ko kaga ɗan ƙaramin shugabanci ne, kawai an naɗa ka ne kai za a dinga aika fa. In ka ga abu ba daidai ba, ka je ka faɗi. In ka ga kaza, ka je ka faɗi. In ana neman kaza, ka zo ka karɓa. In za a yi kaza, ka yi kaza. Allo ka gyara, kujeran malam ka gyara, ka rikicin kayan malam ka riƙe, wane ne ka riƙe. Daga nan wani zai taso ce baka iya ba. Maimakon ce maka haɗa wannan, haɗa wannan a kaiwa malam, sai shi ya tara ya je ya kai a bakka nan. In baka mai da hankali ba kuma daga ba su za su rasa ce baka da amfani. Ba ka kai kukanmu, ba ma samun darasi kaza baka je ba, musawa ne je ya faɗi. Kaga an cire ka daga monitanci. Daga nan in za ka iya shugabanci za a iya fahimta, idan ba za ka iya shugabanci ba za a iya fahimta. In kana da kula za a fahimta, idan baka da kula je kana yi ka ne, daga nan za a san kai tafki ne. Tun daga ɗan ƙarami, daga nan za ka fara mirmirowa tsakaninka da ƙannanka, tsakaninka kaza ɗinka, sai ka ga yanzu nan babanku ya fara sakan maka kaza, je ka yi kaza, ka san yadda za ka yi shi. Ana iya ɗora ka, ƙannenka su yi mata waye, balle inda ya yi nan tafi sauƙi. To saboda haka nan aka ce wa Harunu ka wakilce ni, amma Samiri na nan. Fasana'a Samiriyu a cikin jama'an Annabi Haruna bai sani ba, Samiri ya koma gefe suka shirya ya ainihin lahum ijilan min zahabin, kuma na zinariya, kamar yadda na faɗi maku. Wa qala lahum, da ya gama ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Jama'a ya faro daga 'yan kusa da shi, wannan shine abun bautan ku fa, shine ma abun bautan Musa, ya manta ne.
Ko kuma ya tafi ya bashe ne a nan, ya tafi daji nema. Kaga yanzu wannan da ya kawo gunki, ai dole ne za a gudanar da gwamnati a tafi da shi. Fa'abuduhu, kun ga ku bautata masa, ku yi masa da'a. Fa'ata'ahu aktharuhum. Ka san sharrin bata. Majority sai suka bi Samiri. Sun ma manta wa aka naɗa. Kaga nan akwai raina wanda ya naɗa ɗin, bai naɗa wanda ya cancanta ba. Ya zo ya kawo musu wani wanda bai iya komai ba. Sakit rakit la taharrak. Hadha huwa almutaharriku. Wannan shine mai gwagwarmaya, wannan shine mai ƙoƙari. An zo an sa wani shugaban kawai. Da haka kawai ya suka taru suka bi shi. Malam, wannan abu ina maimaituwa. Wa abadul ijila, suka ci gaba da bautan dan maraki. Fakanu murtaddina bidhalika, suka zama riddaddo da yin wannan aika aika. Faja'ala Allahu tawbatahum, Allah mai iko sai ce to tubansu a wannan min riddatihim an ya qatula man lam ya'budil ijla, wanda bai bauta wa dan maraƙin nan ba ya bi su kakkashe man abadahu. Ka san kuwa irin wannan gungu kuna ga za su yi da kashe su haka? Faɗa za a yi, faɗa za a yi. Abinda kuka guji ku hana musu tun abun na ɗan ƙarami a baje shi, sai aka yi shiru, gashi nan ya riƙa, kuma aka ce ku je ku kawar. Kaga aiki. Faqatalu minhum 70,000. Sai da aka kashe wanda suka bauta ɗan mutum ainihin 70,000. Kasan yawan su ba kaɗan ne ba. Kuma Allah ya san kwana nawa aka yi ana wannan aiki. Kuma Allah ya san mutum nawa suka mutu. Don dai ba zai yi ba mai laifin ne kaɗai zai mutu in aka tashi irin wannan aiki. Almuhimmu abin da kuka je yi kun yi shine muhimmi. Amma ba a magana nawa aka rasa a cikin ku. Nasara kun yi nasara, to nasara kawai za a faɗi. Ba a faɗin waɗanda suka salwanta wurin wannan aiki ɗin, don dole za su salwanta. To kuma mutanen nan kaga suna da yawa kenan.
Wani ma ɗan uwansa ne.
Ah, in dai imani imani har ɗan uwan mutum ya bar Allah, ai kaga kashe shi zai. Ba wani abin nan ba ga Abu Ubaida ba, shi kashe babansa. Da a faɗan Badar, babansa ya dinga target ɗinsa. Ya kauce masa ɗaya, ya kauce masa biyu, a na uku kawai ya haɗa masa takobi. Da aka gama yaƙi sai ya kalli baban ta kwiɓi. Annabi ya ce, ka ji wani ɗan tunani ne? Ya ce, oh, ni ba na nadaman kashe shi. Saboda menene? Zato na tunanin da nake a kansa, na san shi mai ƙwaƙwalwa ne. Ban yi zaton kwakwalwarsa za ta bar shi ga ɓata ba, bai musulunta ba. Shi ne kawai tunani. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ɗansa ce a cewa annabi zan kawo ma kanshi. La tajidu qauman. To zuwa ƙarshe. Fakana zalika tawbatuhum. Wannan ya zama tubansu. Fataballahu alaihim innahu huwa tawwabur rahim. Kun ga an yi ɗaya kenan. Na cewar wa'annan sai aka to ku tuna wannan hadisa. Kar ku maimaita taurin kai irin na iyayenku. Ga abin da ya same su, ku ku yi imani da Annabi Muhammad. An musu wa'azi da iyayensu. Labarin da aka sun san shi an yi haka, to kada a maimaita maku. Wannan ta wuce. Kama zakkarahum, nabiyin ya shigo kenan nan. Kaman yadda ya tunatar da su bi hadisatin ukhra, wata matsalan daban. Wahiya annahu lamma abadul ijla, da suka bauta wa dan maraki. Wa kanat riddatan. Wannan bauta dan maraki ridda ne. Iktara Musa bi amrillahi. Annabi Musa bayan an yi kiliya ɗin gari, yanzu komai ya dawo, ko ba komai dai ta ciki na ciki. Musa bi amrillahi ta'ala minhum 70 rajulan. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 da umarnin Allah. Yanzu wa'annan mutane an gyara ƙasa ta gyaru, Don saboda imani shiga zuciyarsu, ka ebo dottawa 70, in ji Allah, su zo su ba da uzuri a wurina. Su ji magana na don kada a sake samun wata baraka yanzu nan gaba. Tun da matsiyata ba sa karewa, kada a samu wani matsiyacin ya sake komawa gefe ya sake shirya wata mai kama da irin wannan. Kaga dottijo 70 ai sun isa shaida. Shikenan, min khiyarihim mimman lam yatawarratu fi jarimati ibadatil ijli, wanda ba su tsoma kansu ba a laifin bautawa dan maraƙin nan. Wa dhahaba bihim ila jabal tur, ya tafi da su dutsen Tur, liya'tadhiru ila rabbihim, su ba da uzuri ga ubangijinsu subhanahu wa ta'ala, su ba da haƙuri min ibadati ikhwanihim al-ijla, barnar da ƴan uwansu suka yi, gashi kuma sun kakkashe su, kuma wannan abun da suka yi ba da yawonsu aka yi ba, su babu ruwansu. Falamma wasalu, da suka yi so, qalu li Musa utlub lana rabbaka an yusmi'ana kalamahu. Muna roƙonka ka ainihin ka roƙa mana Ubangijinka ya ji yadda mu maganarsa. Wato asali su je kawai su ba da uzuri, su je su yi salloli, su yi du'a'o'insu, su yi menene, su dawo. Allah na ji, Allah na gani. To amma sai suka tsaya suka ce, to ko za ka nema mana shi ya yi mana magana mu ji kalamahu. Fa asma'ahum qawluhu inni, sai Allah ta'ala ce to shikenan. Annabi Musa ya roƙa, ya roƙa, aka karɓi roƙo, sai Allah ya fito ya magana wurin in ba ko ya fito ba, wannan ya fito kalmar ta faɗo ne kawai. Sai Allah yi magana, inni ana Allah la ilaha illa ana akhrajtukum min ardi Misra biyadin shadida fa'buduni wala ta'budu ghairi. Hadha kalamullah. Allah ya ce musu, ni in ji Allah, ni ne Allah wanda babu wani abin bautawan gaske sai ni kaɗai. Akhrajtukum min ardi Misra, ni ne na tsamar da ku daga ƙasar Misra, biyadin shadida, da ƙaƙƙarfan hannu, fa abuduni, ku bautata min ni kaɗai, wala ta'budu ghairi. Dattawa nawa? Kowane dattijo ya ji wannan magana. Maimakon su yi imani, walamma alamahum Musa bi anna Allah ta'ala ja'ala tawbatahu, ko lokacin da a'lamahum Musa, Musa ya sanar da su alaihi salam bi anna Allah ja'ala tawbatahu, to Allah yanzu ya sa tubansu bi qatlihim anfusihim. Kaga kenan wannan sai da aka yi wannan kissan sannan aka yi ta bayan kenan. Bayan sun ji wannan, sun ji maganan Allah, to yanzu ku je ku zage ku kashe waɗanda suka yi kaza. Qalu lan nu'mina laka. Wannan magana ta kaga yanzu ba za mu karɓa ba. Lan nutabi'uka ala qawlika, ba za mu yi maka da'a ba, mu je mu tsince waɗanda suka bauta wa gumakan nan, fi ma zakarta min taubatina bi qatli ba'dina ba'dan. Mu je mu kashe yan uwanmu hatta nara Allah jahara. To dole yanzu aikin nan da ya ba mu sai dai ya fito mu gan shi don mu yi yaƙini. Wa kana hadha minhum dhanban azima. Ai wannan laifi ne mai girma, ridda ce babba. Litakadhibihim rasulahum, sun ƙaryata maganan manzonsu. Fa ghadiba Allahu alaihim, nan Allah ya fushi a kansu. Fa anzala alaihim sa'iqa, ya saukan musu da tsawa. Fa ahlakatuhum, ta halaka su. Fa matu wahidan wahidan, suka mutu ɗaya bayan ɗaya. Annabi Musa na kallo, wa hum yanzuruna, sashen su ma na kallon sashi, wannan ya faɗi yana mirgin mirgin, wancan haka haka, tsofaffin nan 70 duk suka mutu. Thumma ahayahum, nan Allah iraya su ta'ala ba'da yawmin wa laila, bayan kenan a ce awa 24, dare da wuni, aka tashe su. Wa zalika liyashkuruhu, wannan don su gode wa Allah bi ibadatihi, su yi wa Allah da'a, wahdahu duna siwa. Wannan kenan, ita ma wannan hikayen nan ta tsaya, sai su zama biyu kenan. Kama zakkarahum Ainihin kamar yadda ita wata suna uku kenan a ayan ko ayoyin. Bi ni'matin ukhra, wata ni'ima, wa hiya ikramuhum, karrama ikramuhu lahum. Ainihin karramawansa da ya masu, wa in'amahu alaihim bi tadlilil gamami alaihim. Kaga wannan wani jikon ne. Nan duka Annabi Muhammadu ke jero musu abin da ya same su. Lokacin da suka shiga wannan ɗimuwa tsakiyar rana, rana na gallaza su, Allah ta'ala ya kawo girgije. Wa inzalil manni wassalwa, da saukar musu mannu da salwa. Ayyama hadithati tihi, lokacin da aka yi ɗimuwa fi sahara a Sina, a sahara Sina. Tunda akwai full stop ga wancan wancan, me yake da suna na harufin wasalwa ko? Ice asalwa ismu jinsin jam'iyyin, suna ne na jinsi jam'i, wahiduhu salawatu. Wakila la wahida lahu. Salwa bai da ɗaya, da jam'i da guda ɗaya duka salwa ne. Wa huwa ta'irun barriyun, wani tsuntsu ne na sahara, ladhidul lahmi, an ce yana da daddaɗan nama. Sahalus saidi, yana da sauƙin farauta. Tasuquhu lahum rihu, iska sai ta koro tsuntsayen wurin kasa, iska ta taso sai ga su ta ko'ina suna ta faɗuwa fa yaro ya kama, tsohuwa ta kama, waye ma ya kama. Aljunub kulla masa'in, duk yammaci kamar suna dawa daga kiwo ne sai kaga sun biyo ta nan wurin ɗin. Wa yusamma aidan as-sumali kal hubari ma'aunin. To wancan kenan, mu koma inda muka taso. Wa fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah, wa ma zalamnahu. Kaga dai matsaloli guda uku manya manya. Matsala na farko, riƙon ɗan maraƙi laifi ne. Matsala na biyu, sun ce sai su ga Allah a sarari. Matsala na uku, tuna musu ni'ima. Kaga bishara da gargaɗi. To hukunta su da aka yi, Allah ce wa ma zalamnahu. Ishara ila anna mihnatatihi, musiban nan jarrabawa ta batan kai da suka yi, kana uqubatan lahu ala tarkihimul jihad, akan sun ki fita yaɗa addini. Annabi Musa an ɗora masa ya shiga garin nan da aka faɗi. Ya zaɓi waɗanda suka ya zaɓa suka ci amanarsa, mutum 12 ya zaɓa, mutum 10 suka ci amana, mutum biyu suka yi gaskiya. Wa jur'atuhum ala nabiyihim, da rufe ido da suka yi wa manzonsu, idh qalu lahu fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Ka tai da Ubangijinka ku yaƙi, mu kan muna nan zaune, ba za mu iya shiga nan wurin ba, kuma jama'a kar ku shiga, ba za ku iya ba. Su wa'annan munafukai mutum 10 suka kashe wa mutane gwiwa, faɗa da su ba zai yiwu ba, kuna shiga halaka ku za a yi. Amma shi Musan da aka yi da ya ce wai an masa wahayi zai je yaƙi, ije yi da shi da Ubangijin. Wa ma zalamahum, Allah bai zalunce su ba fi mihnatitihi, a wannan jarrabawa ta ɗimuwa da aka ɗora musu, walakin kanu anfusahum zalim, walakin humuz zalimin li anfusihim. Shi ma akwai na haruko.
Ba matsala.
Na'am.
A nan garin shi Misira ne ko wani gari ne?
Ban ji ba.
Shiga garin Misira ne ko wani gari ne?
A ba Misira ne ba. Ba Misira ne, can Antakiya ne, can cikin Palestine yake. Ai an baro Misira tuni, ba Misira suka dawo ba. Sun wuce can ne. Ga na Harun nan ya gina cewa fi qaulihi ta'ala ko wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadha, ay taqdimul maf'ul wa huwa anfusahum, anfusahum ainihin yadhalimuna ala al-fa'ili wa huwa ad-damiru fi yadhlimu li ifadatil qasri, don ya nuna kansu ɗaya suka cuta. Wa huwa qasru zulmihim, iya tsayuwan zaluncin su ala anfusihim haythu lam yatajawazu ila ghairihim, la Musa wala rabbahu ta'ala. To wa'annan su ne ayoyin, su ne kisoshi guda uku manya-manya da fiƙihun da ke cikinsu. Daga cikin abun da za mu fa'idanta ainihin min hidayatil ayati, na ɗaya, Ibadatul mu'min ghairullahi wa huwa ya'lamu annaha ibadatun li ghairillahi ta'ala tu'tabaru riddatun minhu wa shirkan. Ko? A ƙarƙashin wayannan ayoyi za mu gano haka. Bautatawan mumini wani Allah kamar yadda Banu Isra'ila suka yi, suka bautata wa ɗan maraƙi. Wa huwa ya'lamu annaha ibadatun li ghairillahi, kuma ya san da'a ne ga wani Allah. Tunda in ba don hawa ba, ai Haruna za su bi. Suna sani suka yi da gangan. Tu'tabaru, ana ɗaukan wannan bauta riddatun minhu. Ya ridda, bai da hukunci sai kashewa, wa shirka. Ya bayar da na Harunan ma ya ce bi dalili amrillahi bani Isra'ila, saboda Allah ya umurci Banu Isra'ila bi an yaqtula man lam ya'budil ijla. Ashe abunda suka yi kai ridda, tunda aka ce a kashe su. Lam ya'budil ijla man abadahu li'annahu fi hukmil murtaddi, saboda wanda suka bauta wa dan maraƙin nan hukuncin su na ridda ne. Don haka riddaje kuwa kashe shi ake yi. Wal murtaddu yuqtalu li hadisi sahihi man baddala dinahu faqatuluhu. Wanda duk i canza addinin sa ko kashe shi. Na'am, sai mu koma inda muka taso. Na biyu, mashru'iyyatu qitalil murtaddina, wajabcin yaƙan riddaddu. Kamar yadda Abubakar ya yi radiyallahu anhu da sauran kuma dama doka ce a musulunci, wanda suka ridda ainihin yaƙin su za a yi. Halacci ko wajabcin yaƙin riddaddu. Wa fil hadithi man baddala dinahu faqatuluhu, shi ya gabata a naharu. Walakin ba'da istitabatihi, sai dai bayan neman sa tuba, neman ainihin ya tuba. Tunda su wa'annan mutane ku duba masu karan kansu yadda Annabi Musa ya ta fama da su su tuba, wa ushribu fi qulubihimul ijla. Na uku, illatul hayati kulliha shukrullahi ta'ala bi ibadatihi wahdahu. Dalilin rayuwa gabaki ɗayanta, wannan rayuwa da muke cikinta, dalilin da Allah ya raya mu, mu gode wa Allah. Shine dalilin rayuwarmu. Ba a raya mu don mu nemi kuɗi ba, sai dai 'yan kuɗi na bautan Allah ne. Ba a raya mu don mu nemi sunan duniya ba, ba a raya mu don mu goda wa duniya bijinta ba. Allah ta'ala ya raya mu ne don mu gode masa, don bautan Allah. Wanda ice ba za mu gode wa Allah ba, to ta mu ce da ni da shi, da mu da shi. Bi ibadatihi, da ya masa da'a wahdahu. Wannan shine dalilin rayuwa. Wanda wai to meye dalili da Allah ta'ala ya raya mu? Allah ya raya mu ne don mu ci gaba da godiya gare shi akan abubuwan da imana. Shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akwai naharu yake cewa dalla alaihi qauluhu ta'ala thumma ba haka ne ko? Thumma ba'athnakum ay ahyaynakum ba'da mautikum, bayan mutuwanku, la'allakum tashkurun, don ku ci gaba da da'a ga Allah, godiya ga Allah. Wa asrahu minhu, ayat da tafi bayyana wa qauluhu ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wal ibadatu hiya shukru. Saboda haka nan dalilin wannan rayuwa da muke raye, Allah ya raya mu ne saboda mu yi godiya ga Allah. Wannan kenan. Na huɗu, alhalalu min al-mata'imi wal masharibi wa ghairiha ma ahallahu Allah wal ma ahallahu Allah. Wurin tsayawa. Wal haramu ma harramahu Allah azza wa jalla. Halal na abinci da abin sha da sauransu su ne abin da Allah ya haramta. Haram kuwa shine ma harramahu Allah, abin da Allah ya hana azza wa jalla. Wannan shi ne a taƙaice, haka nan za mu haƙura. Alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب